Matsayina na ɗan arewa, cikakken ɗan Najeriya, ban ɗauki maganar da Abdul Ningi ya yi na cewa an ɗibi tiriliyan 3 an kai su kudu a matsayin kishin arewa ba. Dalilai na anan shine akwai manyan abubuwa da suka faru a arewacin Najeriya wanda mun kai kukanmu, mun yi protest, mun fito mun yi maganganu na cewa manyanmu da suke da ruwa da tsaki su fito su yi magana akan ishin wannan abubuwan ko za a samu maslaha. Ba mu ji muryan Abdul Ningi ba. Zan ma 'yan arewa tambaya guda uku. Da ran 'yan uwanku da aka kashe a wajen maulidi da kuma wannan tiriliyan 3n da aka ɗauka aka tafi da su kudu, wanne ya fi muku muhimmanci? Na san kalmar za ta ce ran 'yan uwanmu. To lokacin da aka ce ga abin da ya faru, a lokacin muka so Abdul Ningi ya fito ya bugi tebur a house ya ce an kashe 'yan uwanmu a wajen maulidi, ana so a yi bincike waye sojan, waye kaza kaza kaza, ya nuna zafin kai. A lokacin da aka yi kidnapping 'yan uwanmu a hanyar Abuja ta Kaduna, a lokacin muka so Abdul Ningi ya fito ya yi ihu. A lokacin da aka buge jirgin ƙasa, aka kwashi mutane, aka yi bidiyo ana dukansa a jeji, lokacin muka so Abdul Ningi ya fito ya nuna zafin kanshi a matsayin shi na musulmi dan arewa kuma mai kishin arewa. A lokacin da aka ce za a ɗauki wani ɓangare na CBN za a mai da ita Lagos, a lokacin muka so Abdul Ningi ya bugi tebur matsayin shi na jagora a cikin house ya ce bai yadda ba. Amma Abdul Ningi yanzu ya fito ya ce bai yadda ba za a kwashi wasu tiriliyan 3 a kai kudu. Dalilin shine ba su da fasantar su 'yan arewa, wannan kuɗin kudu zai tafi. Inda wannan kuɗin tsakanin su ne za a raba shi ba za ku ji ba. A cikin house magana ya taso an ce an ga miliyan 500 an tura. Me yasa lokacin da aka tura bai tare jijiyan wuya ya ce wannan kuɗin kuɗin talakawan arewa ba ne ko na Najeriya, a mayar a musu aikin da ya kamata? A'a, yanzu wannan kuɗin an ware shi za a kai shi kudu, su 'yan arewa ba sa ciki, so bari su ɓata garin na kowa ma ya ɓaci. Amma mu mutanen arewa da ke muna da tunani wani iri, sai muka ɗauki hakan a matsayin kishi. Duk da yayi alhamdulillahi ya fi wasu, amma ni ban ɗauki hakan kishi ba, dan da ka san shi a ciki ba za a ji ba. Saboda akwai manyan abubuwan da suka faru a arewa wanda muka dinga ihu muna kuka, wanda muka so yayi maganan bai yi ba. So ni ban ɗauki haka a matsayin kishin arewa ba. Jama'an arewa, ina so ku gane, mun yi protest kala-kala akan aji kukanmu, ba mu taɓa ganin wani sanata ya tashi a house ya ce 'yan arewa suna cikin wani hali ba. Wannan tiriliyan 3 ko an kawo su arewa ba zai amfane ka ba, ba zai amfane ni ba, ba zai amfane ki ba. Duk wanda yanzu yake kallo na a TikTok ɗin nan, na tabbata talaka ne dan uwana. Tiriliyan 3 ba amfanin da zai maka matsayin ka na dan arewa in ma a nan aka kawo. Su zai taimaka da 'ya'yansu da iyalansu, dama akan su suke rabawa. 'Yan arewa, ina so ku dinga gane wasu abubuwa. Ana amfani da mu, ana cutar da mu da sigar addini. Ko musulun musulun ticket ɗin nan a addinance aka kawo ta, sai aka ce to bari a ma dan arewa wayo. Idan aka ce musulun musulun ticket, dama mu masoya addinin mu ne, za mu bi. Sannan kuma mun yi an mana an wani lullaɓe mu aka yi lokacin da ake kamfen, kowa ya sani. Ko gun kamfen aka je zaka ga ana riƙe Tinubu ne, bai da ƙarfin da zai iya tsayawa da kafarsa. Duk inda aka je za a ja haura kan step da zai kamfen sai an riko Tinubu. Yan arewa suka dinga ai ku zaɓe shi, kuna zaɓen shi zai mutu, ba zai shekara akan kujera ba, Kashim ne zai karɓi Najeriya. Kun ga ba, billahi lazi Tinubu na cin mulki yanzu, in Kashim ya kai Tinubu lafiya shege nake. Gallant in ka ga yadda Tinubu yake tafiya. To ina so mu a kullum muna ƙoƙarin fitowa mu dinga wayar wa ƴan uwan mu kai. Don wannan maganar da na yi, ina da yaƙinin akwai wa'anda yanzu za su ankara da abin da na faɗa. Ana ta posta hoton shi ana cewa kishin arewa, ba kishi ba ne wallahi. In kishi ne, an yi wasu abubuwan da ya kamata ya fito ya nuna kishin shi matsayin shi na ɗan arewa kuma jagoran talakawa. Amma bai yi ba sai akan kuɗi, saboda bai da kaso. Inda wannan kuɗin an ce za a kasa har da yan arewa, billahi lazi idan kun ji an yi, Allah ya tsine mun albarka. So mu ba wawaye ba ne, ba wanda zai zo ya shigo cikin wata riga ya mana wani dibi-dibi wai ba mu gane ba. Allah ba mu shugabanni masu kishi. Allah ya sa wannan kishin da ya nuna dan Allah ya nuna kuma daga cikin kishin arewa yake. Allah ya sa kuma wasu sanatocin su yi koyi da abin da ya yi, idan an cuci arewa su fito su nuna an cuci arewa. Muna goyon bayansa kuma mun ji daɗin abin da ya tunda wasu ba su yi ba. Ba za mu ce bai yi ba. Ya yi, Allah kuma ya saka mai da alkhairi.